Wannan bidiyon ko kuma hoton da zan saka a gaba shine hoton matata, wadda ita kaɗai ce matata. Ba ni da wata mace banda ita. Ban san wata mace da nake aure ba idan ba ita ba. Saboda haka, ga duk waɗanda suke cewa su matana ne, ko kuma ga duk waɗanda suke cewa sun san matana, a yanzu haka ana cewa ina da mataye guda bakwai, wasu suna cewa guda 10 at the same time. To duk wanda ya san cewa ina da wasu mataye ba wannan wadda na zan saka yanzu hotonta a gaba ba, ko kuma ke kin san cewa ke matata ce kuma ba hotonki ne a nan wannan hoton da zan saka a gaba ba, to ina roƙonku don girman Allah kar ku rufa min asiri. Da wanda ya san inda matayen nawa suke, da ku da kuke cewa ku mataye na ne, idan har ba hotunan ku ba ne ko kuma ba hoton ɗaya daga cikin ku bace a gaba, to ina roƙonku dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar wacce ta rufa min asiri. Kowaccen ku da kuka ga ba hoton ku ba ne a nan, ku je ku kai ƙarata. Akwai hukumomi na addinin musulunci, akwai kotu na addinin musulunci. Ku je ku kai ƙarata, ku kawo hujjojinku akan cewa ni Abdulaziz Sahir na taɓa aurenku, kuma akwai aure na a kanku, ko kuma akwai aurenku a kaina, kuma yanzu haka ku matana ne. Ina son na yi amfani da wannan damar na sanar da al'umma cewa ban da wata mace a rayuwata a yanzu da nake aure idan ba wannan hoton da zan saka a gaba ba. Ban san wata mata da nake da ita ba, ban san zancen cewa ina da mataye bakwai a yanzu ba a lokaci ɗaya, ban san zancen cewa akwai matan da na aure su wannan bata san wannan ba, wannan bata san wannan ba. Suna nan a matsayin mataye na. Saboda haka duk wanda ya aikata min wannan abun domin ya ɓata min suna ko kuma ya wani abu wanda yake tunanin cewa zai kawo mai mabiya ko magoya, to ina so na sani, ina son ka sani ko ki sani ko ku sani, Allah baya bacci. Allah, ina tawassali da sunayenka tsarkaka, ina tawassali da adalcin nan naka da kace baka zalunci. Allah, ina tawassali da soyayya take tsakaninka kai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mini, Allah ka bi min hakkina, Allah ka gaggauta saka mini domin ni bawanka ne. Allah, ka ce za mu iya tawassali da aikin alkhairi da muke yi. Allah, ina tawassali da hidimar da na yi wa Alƙur'ani. Allah, ka san na yi. Allah, ina tawassali da hidimar da na yi wa Alƙur'ani. Allah ka saka mini. Allah, kai ne ka ce in an yi ba za ka iya yafewa ba, ka ɗauki mataki ko kuma ka yi abin da daidai aka yi maka. Allah, ni ba zan iya ramawa ba, amma Allah ka rama min, Allah ka saka min. Ban da wata mata a duniya da ita ce matata idan ba wannan da kuka gani ba. Ban da wata mata, ita kaɗai ce matata, kuma ina son matata, ina ƙaunar matata, sannan ina girmama matata. Duk wanda ya sani ya mu'amala da ni sai na gaya mai wannan kalma, kuma ya san wannan kalma tana fita daga cikin bakina. Saboda haka an zalunce ni, an cutar da ni, an cutar da iyayena, an cutar da iyalina, an cutar da dukkanin masoyana. An so a lalata mini future ɗina, an so a lalata mini rayuwana. Idan da a ce wani abu aka ce na yi, wallahi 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 ba zai ɗaɗa min kai ba akan a ce wai ina da mata guda bakwai a lokaci ɗaya, duka ina auren su, ba wacce san da wata. Duk abubuwan da na yi ko kuma nake yi wanda suke na alkhairi a rayuwata, babu wanda ya ɗauko ya zo ya ce ga abin da Sahir ya yi, Allah saka, Allah ya kaza. Sai wannan abin, saboda 'yan adam ana so a ga wani baiko na. Menene amfanin ku ga na wulaƙanta? Babu amfanin shi. Saboda haka duk wacce take tunanin cewa ita matata ce, ko kuma ina da mata a yanzu guda bakwai ko guda 10 ko guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, kewa in dai ba ga hotonki a nan ba, To ki fito ki ce ke matata ce, kuma ban sa hoton ki ba, ba ke ce a jikin hoton nan ba. Kar ki rufa min asiri, ko wace ke. Sannan duk wanda suke cewa sun san mata na, su fito su tona min asiri, su ce wannan hoton na matarka da muka sani ba ita bace wannan. Saboda haka gashe da mu, gashe da mu cewa ga lokacin da kuka daura aure, ku zo da waliyanta, da lokacin da aka daura aure, da inda aka daura aure, ko wani abu makamancin haka. Allah ka saka min, Allah ka saka min. Allah ka dubi laifukan da nake aikatawa a matsayin ɗan adam. Allah ka dube ni a matsayina na bawanka da aka tozarta ni. Allah ka saka min. Sannan zan yi amfani da wannan damar na ba wa masoya na haƙuri, na ba mahaifiyata haƙuri, na ba matata haƙuri akan wannan abin da ya faru da ni. Na san sun sa kowa ya samu kanshi a cikin tashin hankali. An zo ana cewa mata na bakwai, na aure mata bakwai at the same time. A iyana sun shiga tashin hankali, da masoyana da iyalina, matata. Ina son yi amfani da wannan damar na ba su haƙuri, dukan ku da masoyana na duniya gabaki ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba, ku yi haƙuri. Ban da wata mata bayan wannan. Saboda haka ga hotunan ta nan zan saka guda uku, duk ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, ba wata mai kama da ita ba, ita ce kaɗai matata. Don haka idan kin gaba hotonki bane a nan, ko kun gaba hoton wanda kuka ce kun sani a matsayin matata bane a nan gurin, to sai ku zo ku kawo shaida, ku ce ai ga lokacin da aka ɗaura auren, ko kuma ke matar da kike a matata yanzu da kuke kirarin cewa ai ko mata na ne, tunda an ce kun zo kuna ta cewa kowace ta ce matata ce, kowace ta ce matata ce, to ki fito ki bada shaida ki cewa ai gashi, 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 ke matata ce. Saboda haka wani ta kaɗai ce matata, and I so much love her. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode, Abdul Sahir. Allah ya sa mu da alkhairi, Allah ya kare mu daga kan sharri.